Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta koka game da kisan manoma sama da 40 a jihar Borno. Haka kuma za ku ji cewa kotu a birnin Kebbi ta ba da umarnin garkame wata mata a gidan yarin Argungun kan laifin satan ɗan jariri a jihar. Har wa yau Okorocha ya shawarci shugaba Buhari kan ya sallama dukkan ministoci da hadiman shi saboda a cewar shi sun gaza. Bangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Ronaldo ya kafa sabon tarihin zira ƙwallaye 750. To kuma kanin labarin kenan ku saurara, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun su daki-daki tare da ni Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da mai alfarma Sarki Musulmi Sa'ad Abubakar na uku yake jagoranta ta koka game da lamarin tsaro a ƙasar nan. Jaridar Punch ta rawaito ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam tana kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya daina yi wa jama'a zaƙin baki akan sha'anin tsaro, tana mai cewa a halin yanzu mutanen Najeriya suna buƙatar gwamnatin tarayya ta samar da zaman lafiya ne, ba a yi ta fitar da jawabai na sukar 'yan ta'adda ba. Jaridar ta ce Jama'atu Nasril Islam ta bayyana wannan ne a wani jawabi da babban sakataren ta Dr. Khalid Aliyu ya fitar a ranar Laraba daga garin Kaduna. Dr. Khalid Aliyu ya yi wa jawabin nasa take da "Press Release Requiem for Zabarmari" a matsayin ta'aziyya ga mutane 40 zuwa 110 da aka rasa a jihar Borno. Har ila yau ƙungiyar ta sake kira ga gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta yi abin da ya wuce maganar fatar baki na sukar ta'addanci da suka saba. JNI ta ce dole a daina wannan domin kuwa 'yan Najeriya suna matuƙar buƙatar ganin an ɗauki mataki. Ƙungiyar ta addinin Musulunci ta ce yanka mutane fiye da 40 a gonakinsu da aka yi a ƙauyen Zabarmari na ƙaramar hukumar Jere ba tare da jami'ai sun yi wani abu ba abin aitar ne. Sannan Sheikh Khalid Aliyu ya koka da halin da ake ciki na garkuwa da mutane, fyaɗe, rashin aiki da sauran ta'addanci. Kotun Majistare a birnin Kebbi ta ba da umarnin garkame wata mata mai suna Patricia Nebochi a gidan yarin Argungun kan laifin satar ɗan jariri a jihar. Mata mai zama a garin Tambuwal ta saci jaririn ne a asibitin Aisha Muhammad Buhari da ke garin Jega, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Miss Nabochi dai ta saci yaron wata mata mai suna Fatima Galbi, 'yar garin Galbi, ƙaramar hukumar Jega ta jihar Kebbi. Lauyan 'yan sanda Speto Mutari ya bayyana wa kotu cewa a ranar 21 ga watan Nuwamba ta shekarar 2020 misalin ƙarfe 4 na yamma wani mai gadi a asibiti ya damƙe matar ta saci jaririn. Mai gadin mai suna Mati ya ce lokacin da ake ƙoƙarin kama ta, ta jefar da jaririn don ta gudu, kuma sakamakon haka jaririn ya mutu. Lauyan ya ce an gurfanar da ita ne kan laifin sata mutum da kuma kisan kai. Ya buƙaci kotu ta garkame ta a gidan kurkuku kafin hukumar 'yan sanda ta kammala bincike. Alƙalin kotun Zainab Bello Suru ta ba da umarnin a tsare ta a kotun yayin da ta ɗage ƙarar zuwa ranar 5 ga watan Janairun shekarar 2021. Tsohon gwamnan jihar Imo Sanata Rochas Okorocha ya yi kira ga shugaba Muhammadu Buhari a inda ya shawarce shi da ya fatattaki kaf ministoci da hadimansa don sun gaza yin ayyukansu yadda ya kamata, kamar yadda jaridar The Nation ta wallafa. Okorocha ya yi wannan kira ne a ranar Laraba a birnin Lafiya lokacin da ya kai gaisuwa ga gwamna Abdullahi Sule a gidan gwamnati da iyalansa bisa rashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa Mr. Philip Tatari Shekwo, wanda 'yan bindiga suka kashe. A cewarsa ya kamata shugaba Buhari ya fatattaki kaf mutanen da ya ɗauka don su yi wa ƙasar nan aiki don sun kasa aiwatar da komai. Okorocha ya ce ya kamata Buhari ya nemi mutane masu jini a jika wanda a shirye suke da su yi wa ƙasa ayyuka, saboda akwai ƙasashe da dama da suka taɓa fuskantar kwatankwacin haka kuma ya wuce har ƙasar ta farfaɗo ta samu ci gaba. Ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri kuma su baiwa gwamnati haɗin kai don kawo ƙarshen rashin aikin yi da yunwa da ke addaban ƙasar nan.
Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da zama da 'yan majalisar wakilai don tattaunawa akan matsalar rashin tsaro kamar yadda 'yan majalisar suka buƙata. Kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya ce a tsayar da ranar da za a tattauna kuma nan kusa za a sanar da lokacin. Ya faɗi hakan ne a ranar Laraba, inda ya ce shugaban ƙasa ya fi kowa shiga cikin damuwa akan yanayin tsaron da ƙasar ke ciki, kuma ya ce zai wa 'yan Najeriya magana ta wurin wakilansu nan kusa. Shugaban ƙasar ya yanke wannan shawara ne a ranar Talata lokacin da majalisar ta ɗauki zafi akan kashe-kashen manoman shinkafa 43 na jihar Borno wanda 'yan ƙungiyar Boko Haram suka aiwatar. Bayan kawo maganar majalisa, duk 'yan majalisar sun kiɗime kuma sun ruɗe, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Ganin hakan ne kakakin majalisar ya ce ba zai kyautu a yanke wani hukunci akan harkar tsaro ba ba tare da tuntuɓar shugaban ƙasa ba. Kakakin ya kwatanta wannan taro da za a matsayin ci gaba wanda kowa yake sa ran ganin nasara. Kamfanin rarraba wutar lantarki ta ƙasa wato TCN a taƙaice ta ce an gyara tashar rarraba wutar da ta samu matsala 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda jaridar The Punch ta wallafa. Mukaddashin darakta janar na kamfanin na TCN Sula Abdulaziz ne ya sanar da hakan yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Laraba a birnin tarayya Abuja. Abdulaziz ya ce tun bayan aukuwar lamarin ranar Laraba, mintuna 40 kacal suka ɗauka kafin suka kammala gyaran. Ya ce kamfanin ya dukufa cikin hanzari wurin gyaran na Abuja kafin daga bisani suka yi na sauran jihohin da abin ya shafa. A cewarsa ba wani sabon abu ba ne a wurinsa, dama hakan yana iya faruwa a kowace ƙasa kuma a koyaushe. Ya ci gaba da cewa tun da ya hau kujerar nan ba a taɓa samun irin wannan matsala ba sai ranar Lahadi, kuma bai ɗauki wani dogon lokaci ba aka gyara. Ya ƙara da cewa 'yan watannin da ya yi a ofishinsa ya tabbatar ya ƙara gyara tsarin kamfanin don samun tsayayyar wutar lantarki. Shugaban Jami'ar Alhikima ta birnin Ilorin jihar Kwara, Farfesa Nuhu Yusuf, ya ce kisan da aka yi wa manoma haɗari ne ga samun isasshen kayan abinci. Masanin ya ce bayan wannan kashe-kashe akwai tasirin ambaliyar ruwa da aka samu a wasu jihohi da kuma rikicin makiyaya da manoma ke yi. Farfesa Nuhu Yusuf ya ce wannan abubuwa za su yi sanadiyar jawo ci baya ga nasarar da gwamnatin Muhammadu Buhari ta samu a harkar noma. Tun ba a yanzu ba kuma an samu rashin jituwa tsakanin makiyaya da manoma, inda masu shuka ke zargin makiyaya da musu da kawo musu asarar amfani. Hakan na zuwa ne bayan an samu 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe wasu manoma fiye da 40 a ƙauyen Zabarmari, ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno. Farfesa Yusuf ya bayyana wannan ne lokacin da ya hira da 'yan jarida a garin Ilorin ta jihar Kwara wajen shirin bikin yaye wasu ɗaliban da suka kammala karatu. Shugaban jami'ar ya ce a shekarar nan za a yi bikin yaye ɗalibai ta kafar yanar gizo saboda annobar COVID-19 da ta takaita cakuduwar jama'a. Sannan ya koka game da halin da suke ciki, ya ce gwamnati ba makarantu masu zaman kansu gudunmawa ba duk irin rawar da suke takawa. Shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce sai an zage damtse kafin a samu nasarar yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A ranar Laraba ne Tinubu ya nuna matsananciyar damuwarsa akan yadda 'yan ta'addan Boko Haram suka yi wa manoma 43 na jihar Borno kisan wulaƙanci. Manoman da ba su ji ba ba su gani ba sun mayar da hankulansu wurin nema wa iyalansu abinci, amma rashin tsaro ya janyo musu bala'i. Ya miƙa saƙon ta'aziyar sa ga gwamna Babagana Umara Zulum da lokacin jama'ar jihar Borno akan kisan manoman ƙauyen Zabarmarin da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar. Ya sanar da hakan ne a wata takardar wacce aka aika wa gwamna, kuma ofishin harkokin yaɗa labaran Tinubu suka bayyana ma manema labarai. To kuma sai a ɓangaren labarin ƙetare, inda shugaban Amurka mai barin gado Donald Trump, wanda ya rasa goyon baya ƙoƙarinsa na ƙalubalantar nasarar da Joe Biden ya samu a zaɓen watan Nuwamba, ya fito ƙarara yana bayyana muradinsa na sake tsaya takarar shugabancin ƙasar. A yayin da yake jawabi ga baƙin da suka halarci liyafar Kirsimetin da aka shirya a fadar White House, Trump ya bayyana fatar sake ganin su a shekaru 4 masu zuwa, duk da dai cewa ba a baiwa 'yan jarida damar shiga zauren liyafar da ta samu halartar kusoshin jam'iyyar Republican da dama ba. Bidiyon jawabin shugaban mai barin gado ya samu kaiwa ga al'umma. Kusan wata guda da zaɓen shugaban ƙasa Amurka, har yanzu Trump ya ƙi amincewa da shan kayi a hannun abokin hamayyarsa na Democrat wato Joe Biden. Trump, wanda ke ci gaba da gudanar da aikinsa na matsayin shugaban ƙasa, ya takaita bayyanarsa a bainar jama'a, amma bai kauce wallafa sakonnin Twitter yana mai bayyana fushinsa akan zargin magudin da yake cewa an yi masa a zaɓen ba, duk da dai cewa Attorney General ɗinsa na cewa babu shaida da ke tabbatar da haka. A cewar kafar talabijin ta NBC, Trump ya tattauna da mukarrabansa akan yiwuwar kaddamar da yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2024 a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2021, wato ranar da za a rantsar da zababben shugaban ƙasar na Amurka.
To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda ɗan wasan gaban Juventus Cristiano Ronaldo da ya kafa sabon tarihin zira ƙwallaye 750 bayan ƙwallonsa ta ranar Laraba a ragar Dinamo Kiev yayin wasannin cin kofin zakarin Turai, ya ce fatansa shine nan gaba kaɗan ya cike ƙwallayen da ya zira zuwa 800. Ronaldo mai shekaru 35, wanda ya zira ƙwallaye 450 a tsawon taka ledarsa a Real Madrid, ya kuma zira ƙwallaye 118 a zamansa a Manchester United, baya ga wasu 102 ga ƙasarsa Portugal, sai kuma guda 75 ga sabon kulob ɗinsa da yake taka leda yanzu, wato Juventus, sannan tsoffin ƙwallaye biyar da ya zira wa ƙungiyarsa ta farko, wato Sporting. A saƙon da ya wallafa a shafinsa, Ronaldo ya yaba wa ƙungiyoyin da ya taka leda a cikinsu wanda ya kai shi ga zura ƙwallayen. A saƙon da ya wallafa a shafinsa, Ronaldo ya yaba wa ƙungiyoyin da ya taka leda a cikinsu wanda ya kai shi ga zura yawan ƙwallayen da ma abokan hamayyarsa daban-daban, waɗanda ya ce su ne suka ƙara masa ƙaimi wajen ganin ya zura ƙwallayen, yayin da yi wa magoya bayansa alƙawarin cewa yanzu abin da ke gabansa shine ganin ya ƙara yawan ƙwallayen nasa zuwa 800. Mintuna ƙalilan bayan zura ƙwallon na Ronaldo a daren jiya Laraba dai, hukumar UEFA ce farkon taya ɗan wasan murna. Yayin wasan na Juventus ranar Laraba, Federico Chiesa ne ya fara zira ƙwallo da ke matsayin irin ta farko da ya zira ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai, sai kuma Alvaro Morata da ya zira ƙwallo ta biyu. Da kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine ta ci labaran, ni Nasiba Adam Idris na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.